Mata masu ƙaton mazaunai, subhanallah, kai, ku zo ku ji amfaninku an kuma amfanin da kuke wa namijinku. Yes, miji ku, amfanin da kuke mishi a lafiyan shi, ko kuma namiji wanda yake son mace mai baya, ka zo ka ji ƙarin amfanin da yake maka a tattare da kai. Wanda kuma ba su da baya kuma za su ce, "Kai, to mu da bamu da baya fa, mazan mu ba za su dinga samun wannan lagwada ba, za su dinga samun wannan lafiya ba, ba za su dinga samun wannan karuwar ba?" A'a, shi baya baya ne. Ga masu son katon baya, ga masu son ƙaramin baya, hamshe da ya zama na cewa abin da kake gani yake burge ka. So wannan burge kan da abin da kake gani yake maka, walau da girma walau babu girma, to yana maka amfani a jikinka, yana ƙara maka sinadarai wanda yana da amfani. Sinadarin oxytocin na jikinka da kuma sinadarin testosterone na jikinka yana karuwa, cortisol level ɗinka yana raguwa, stress hormone ɗinka kenan yana raguwa. Kuma amfanin da kuma a mace mai babban baya take da shi ko kuma ƙaramin baya, it depend on kai wanne kake so, saboda shi wannan abin yana tafiya ne da abin da kai kake gani kake jin daɗi. So wannan abin da kake kallo kake jin daɗi, psychologically yana maka amfani ne a cikin kwakwalwanka, yana gyara maka tunaninka, yana kwantar maka da hankali. To wannan kwantar maka da hankalin da kake yi, bugun zuciyanka zai dinga regulating, flowing blood vessels na jikinka za su dinga budewa, gabobin jijiyoyinka za su dinga budewa suna warwarewa, and then zuciyanka zai dinga bugawa yadda cikin sakonnin da ake bukata, and then kwakwalwanka zai dinga rebuking, yana cewa, "Kai, yanzu zan dinga aiki yadda ya kamata, zan dinga tura sako yadda ya kamata." Sai ya tura ma zuciya, ya ce, "Zuciya, ka buga yadda ya kamata, ya ga mace nan mai baya yana jin daɗin kallonta." Zai shiga cikin zuciyanka, zuciyanka ya dinga bugawa, blood vessels ɗinka za su buɗe, hanyoyin jininka idan suka buɗe, dan ruwan jinin zai dinga flowing. Idan yana flowing, zai dinga aika sako har can gurin main organ ka. Idan aka je can kuma, sai kaga main organ ya ce, "Miƙe ne?" In ka ce, "Eh, miƙe," to kaga daga wannan kallon da kake yi, balantana irin ta iya wasan nan, ta zo kana zo ne, ta zo tana jujjuya maka bayan nan, irin ta iya tafiya da shi ɗinnan, ko kuma ta zo tana maka wasa da shi, ko kuma ta zo ta zauna akan cinyanka, ko kuma ta zo ta iya maka rawa, tana jujjuyawa, tana maka wa'insu abubuwa da bayan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai, daɗi kenan. So wannan tunanin da zaka dinga, wannan daɗin da zaka dinga baka, amfanin da mace mai baya take maka. Mata masu ƙananan ƙugun su ma suna da nasu amfani idan suka iya juyawa, suka iya rangwada, kuma idan yana burge mazan su, mazan su suna wannan, suna jujjuyawa, suna wa'insu. And then irin wannan spanking din, maza ku koyi spanking haka kawai. Irin macen ku tana dan zaune nan ko tana ku dan dinga spanking ɗinta. Idan namijin ke yana yawan spanking, spanking yani dan maran miki mazaunan nan, idan zo ya dan ganki dan marin shi haka, irin wannan abin yana ƙara danƙon soyayya. Akwai irin petty petty taɓa wannan wanda idan kana yi yana ƙara shakuwa da jin daɗi. Ku koyi wasanni da junan ku ba tare da wai da sarin cewa za a yi wani abu ba. A lokacin kake sarin cewa za ka yi wasa da partner ɗinka saboda ka yi wani abu, yau da gobe ya wuce wasa, kullum kuna tare da sauran ku, ba ku dinga jin wannan abun ba idan kuna sa ran cewa, "Eh, zan taɓa ki ne saboda mu yi yanzu." A'a, unexpected abu ya fi daɗi, unexpected abu ya fi daɗi. So ana ɗan wasan nan irin ba a ɗan kawo shi ba, idan aka ce za a yi a wani lokacin daɗi yake. So irin ɗan dinga spanking ɗin shi, ko kuma ke ma in kika gan shi ki ɗan spanking ɗin shi, ko shi ma ya ɗan spanking ɗin ki, ɗan ƙananan sumbatan sumbatan nan, ka ɗan zo ka ɗan sumba, ko kuma ana ɗan zaune haka ki ɗan dinga shishshige shi. Wannan abun yana become clingy, ki ɗan dinga shishshige shi, kina tuttura mashi hannu a cikin wando. It's very very important. So mata and maza, try it, yana da matukar amfani. Mata fa masu marasa a bambam fa, ku ce fa ku bayan ku ba shi da amfani. A'a, yana da amfani, but it depend on abin da shi namijin yake so. To it depend yanayin abin da yake so, yanayin amfanin da abin zai yi mishi a cikin wato what you believe kenan. Kamar magani ne, a ce abu yaddan da kai ma magani, to irin aikin da zai yi maka. So idan baka yarda da yaƙini, baka da yaƙini akan abu, ba zai maka aiki ba. Ko da abin nan, ko da a ce mai babban abu ne, in kai baka da yaƙini akan babban abu, ba zai taɓa yi maka tasiri ba ko ya kwantar maka da hankali ba, har ma a samu sinadaran da ake bukata a tattare da kai. So Allah Ubangiji ya samu dace.